A ƙasar Nijar, a madadin hawan shugaban ƙasa Alhaji Mohamed Bazoum a kan karagar mulki nan a shekara ta biyu da cewar 2022, an samu adadin waɗanda suka rasa rayukansu, wato waɗanda ke da nasaba da har-haren ta'addanci, wato kamar kashi 50 cikin 100 ya rage. Wato inda yanzu haka a Nijar wato an samu wato rashin mutum har 450 2022 cikin har-hare wajen 784. A 2021 an samu wato mutum 880, wato mutum 900 ba goma kenan a 2021 cikin attaque-attaque wajen 519. Wato wannan yana nuna cewar an samu raguwa waɗanda suka rasa rayukansu wanda ke da nasaba da har-haren ta'addanci da kashi 50 cikin 100, in ji wannan rapport bincike. Cikin 2022 wato an samu civil 371, wato da soji 79 waɗanda suka rasa rayukansu cikin har-haren 784. A lorke wato a cikin 2021 an samu civil 754 da soji 136 waɗanda suka rasa rayukansu cikin har-hare 500 da wato 19. Wai na nuna cewar a 2022 an samu wato ragowa wanda suka rasa rayukansu, sawa civil sawa wato jami'an tsaro, kan batu da 2021. To wannan 'yan diskin kamar su yadda manyan majalisu na duniya masu ƙididdiga a kowane lokaci aka faɗi sakamakon an yi hari wuri kaza, an samu soji ko kuma civil kaza, sai a rubuce shine sakamakon. Wannan yana nuna cewar a 2022 an samu raguwa waɗanda suka rasa rayukansu a Nijar fiye da 2021. Amma adadin kamar kashi 50 a cikin 100 ya kama na 2021. Idan an diba ƙasashe kamar ƙasa makwabciya Mali, inda aka samu mutum 1000 civil kawai ba da jami'an tsaro ba a 2022 nan, civil kawai har 1,200 a sakamakon da muka bayyana muku a shekaran jiya nan. Wannan yana nuna cewar akwai wato sassauci Nijar bisa ga ƙasashe waɗanda ke kewaye da mu a fannin hare-hare na ta'addanci.